Bismillahi Rahmanir Rahim. Gidan Aro, kashi na 10. Ma'azam ya limshe idanunsa a hankali yana tuna mutuwar mahaifin nasa. Lokaci guda kuma ya tuna da ƙaddarar da ta faɗa mahaifiyarsa da kuma rasa ‘yar uwarsa Ikram da yi. A hankali ya shafi fuskarsa da tafukan hannayensa biyu. Babu abin da yake so a halin yanzu kamar ya kasance da mahaifiyarsa. Sosai ya ji yana son ya tafi Fufure. Ya tuno sanda aka ciro gawan mahaifinsa sandare cikin ƙanƙara. Kwanci ya yi akan gawar yana ta kuka, kamar da yadda Sadiya ta kwanta akan gawar mahaifinta ita ma tana kuka. Ba zai taɓa mancewa da kalaman da mahaifiyarsa ta faɗa ba a wannan lokacin. Ka yi haƙuri Ma'azam, duniya gidan aro ce, yanda muka zo cikinta kamar baƙi, haka wata rana za mu tafi mu batta. Ka yi haƙuri ka yi wa dadinka addu'a, mu ma duka matafiya ne idan lokaci ya yi. A hankali ya sauke ajiyar zuciya kafin ya miƙe ya nufi motarsa. Wajajen ƙarfe 12:30 na dare ya shigo gidan. Bai bi ta kan kowa ba ya nufi ɓangarensa. Ya soma shirya kayansa, don jirgin safe yake so ya bi zuwa Adamawa. Don farar safiya Safina ke kicin. Duk abin da ta san Ma'azam na so shi take bada umarnin ma'aikatan gidan su girka. Su kansu sun yi mamakin ganin Safina a kicin, don kicin ba wajen zuwanta ba ne. Duk abin da ta sa su dafa sai ta ɗanɗana. Idan ya mata ta ce ya yi, in bai yi mata ba ta fitali da shi ta ce su sake girka wani. Gaba ɗaya sun takura da kasancewarta a kicin ɗin. Sai da ta tabbatar komai ya kammala kafin ta haura sama da sauri-sauri, ta shirya. Don ba ta so ta makara har Mu'azzam ya fice ba su haɗu ba. Ta san shi da girmama lokaci, musamman lokacin aikinsa. San baya wasa da abin da ya shafi aikinsa. Abu ne mai wahala ka ga ya makara, sai dai idan ajizanci na ɗan adam. Ta sha kwalliyarta sai watsa ƙamshi take ta nufo ƙasa. Ta kuma duba dining area ɗin ta tabbatar da an jera komai kamar yadda ya kamata. Sannan ta zauna akan kujera ɗaya tana mai juya ƙafafunta ɗaya kan ɗaya. Lokaci zuwa lokaci take duban agogon bangon da ke manne a cikin falon, tana mamaki rashin fitowar Mu'azzam ɗin. Ɗan miƙewa ta ta leƙa windo da tunanin ko dai bai dawo ba jiya. Amma ganin motarsa da ta yi a parking lot ya tabbatar mata da ya dawo gidan. Ta ɗan furzar da huci a hankali tana mai duban agogo. To ko dai duba shi za ta yi a ɗakinsa ne? Ta tambayi kanta tana mai ɗan tsuke fuska. Lokaci guda kuma ta tuna yanayin da suka rabu jiya. Hanya ita ya kamata ta fara duba shi? To amma idan bata je ba ta san shi zai iya ficewarsa ba tare da ya duba ta ba. Ta kuma furzar da huci kafin ta yanke shawarar duba shi a ɗakinsa. Ta ɗauki lokaci tsaye bakin ƙofar tana tunanin yadda za su kwashe. Sai ta yi kamar za ta ƙwanƙwasa ƙofar kuma sai ta fasa. Ji ta yi kamar ta juya ta koma, amma sai ta ji ba za ta iya ba. Tana tsananin son Mu'azzam, kuma abin da take ƙoƙarin yi kare aurensu ne. Da ya ƙoƙarin sai ta kanta haɗi da ɗaga hannunta da zimmar ƙwanƙwasawa, sai dai kafin ta kai ga ƙwanƙwasa ƙofar ta ga ya buɗe ƙofar. Tsaye ta tana dubansa, shi ma ɗin ita yake kallo, sai dai san babu walwala a fuskarsa. Kallon mamaki take masa, don gashi dai cikin shiri, da alama fita zai, sai dai ba shirin da ya saba fita ofis da shi ba. Bai fiye saka t-shirt ba idan zai je aiki, sai dai lokutan zafi. Mafiya yawan lokaci suit yake sakawa, amma yanzu ya saka wata riga Armani ne ja wadda ta fito da siffar jikinsa, sai wando chinos cream color. Tana cikin ƙare masa kallo ne kuma ta hango jakarsa a gefe. Ta yi saurin ɗagowa tana dubansa da mamaki. Ina za ka je? Ya na ganka da jaka? Ta tambaya da mamaki. Airport. Ya ba ta amsa kai tsaye, hannayensa duka biyu a sakale a cikin aljihu, ya ɗan turo ƙirjinsa kaɗan. Ban gane ba. Me biki gane ba? Airport fa ka ce, me za ka je a airport? Tsaya, idan dan abin da ne maka jiya ne dan Allah ka yi haƙuri, bai kamata ka tafi ba. Agogon da ke ɗaure a tsintsiyar hannunsa ya duba kafin ya ce, Safina ba na hanya, ba na son a rasa jirgina. Abun mamaki, ta faɗa tana juya idanunta. Murmushin da za a iya kiran shi na yaƙi a kan fuskarta. Da gaske? Wai tafiya za ka yi ka mu ka je ita ka zauna da ita? Wannan karan cikin tsananin ɓacin rai yake dubanta. Kar ki fara. Kar ki fara Safina. Ya yi magana cikin rarrabe kalamai. Lokaci guda kuma ya janyo jakarsa ya matsar da ita gefe da hannunsa ɗaya kafin ya shige wasa. Mutuwar tsaye ta tana duban shi. Ita bata yadda ba tarewa zai yi da waccan 'yar iska. Ya ƙi ya tare da ita, ya je zai tare da karuwar banza. Take ta jijiri na neman kifar da ita. Ta ji wani irin hawa yana ciko idanuwanta. Cikin sauri ta biyo bayansa. Hakan kuma ya daidai da sakowar momi ƙasa kenan. Ma'azam ma ya shigo falon yana ƙoƙarin gaida ta, tare da sanar da ita cewar zai tafi Adamawa. Sai da momi ta ga wata walƙiya ta gifta mata don firgici. A fili kuwa sai cewa ta yi, to, Fufure kuma Mu'azzam, lafiya dai?
Ko sun sanar da kai wani abu game da jikin mamin taka ne? Amma kuma ai mun yi waya da su jiya. Na yi magana da dadinka, bai sanar min da akwai wata matsala ba. Ya ce ma gobe yake sa ran dawowa insha Allah. Jikin Nuratu kuma da sauƙi sosai, alhamdulillah. No, ba mu yi waya da su ba. Zan je ne dai kawai. Mu'azzam ya bata amsa. Daidai lokacin kuma Safina ta shigo da kuka. Momi, tafiya zai iya bar ni ya koma zama da ita. Momi, na tabbatar. Don Allah kar ki bar shi ya tafi, Momi. A tare Momi da Mu'azzam suka jiyo suna duban Safina, wadda ke shigowa falon cikin kuka tana surutai. Miƙewa Mu'azzam yana faɗin, "To Momi, ni zan wuce. Ba za ka ci wani abu ba?" Momi ta tambaya a ƙoƙarinta na dakatar da shi, yayin da Safina ta kuma fashewa da kuka tana faɗin Mu'azzam baya son ta. A'a Momi, zan ci idan na fita. To shi kenan, Allah ya sauke ka lafiya kuma a gaishe mana da su. Bai bi ta kan Safina ba ya fice da sassarfa, yana jin yadda Momi take ta mata faɗa akan wauta irin tata. Bai tsaya sauraron me za su ce ba ya fice wasa. A ɓangaren Momi ma yau ba ta shashancin Safina take ba. Mu'azzam zai tafi Fufure? Tsoronta ɗaya, kai ya je ya ɓata musu shirinsu. Ya zama dole ta kira Shema'u ta sanar da ita cewar Mu'azzam na hanya. Ta san irin taka tsantsan ɗin da za su yi kar ya fahimci wace irin mai magani aka ɗaukar wa mahaifiyarsa. Ko ta kan Safinan da ke zuba a wajen tana kuka Momi bata bi ba, ta haye sama tana kiran layin Shema'u, matar Kawu Salman. Bugu biyu, a na uku Shema'u ta ɗaga. Ko gaisuwar ta Momi bata tsaya amsa ba ta soma faɗin, "Kina ji na? Mu'azzam na tafe yau. Anya kina ganin ba zai fahimci matar da aka ɗaukar mahaifiyarsa a matsayin mai maganin yar 419 ba ce? Idan ya fahimci hakan zai sa ayar tambaya ne akan ki Shema'u, dan ke kika kawo matar. Idan kuma ya soma bincike na san zai iso har kaina. Shema'u, ba na so na samu matsala da mijina kan wannan nakashashshiyar matar." Momi ta ƙara sa tsoro fal a fuskarta. Daga ɗaya ɓangaren Shema'u ta murmusa tana faɗa, "Anta Hajara kenan. Ni wallahi mamaki kike bani. Ta ya Mu'azzam zai fahimci wani abu ba sanin kan magani yayi ba? Mu'azzam faɗan sanda ne ba likita ba. Babu abin da zai fahimta ko da ya zo ɗin. Kyallu kuma mutane da yawa sun yi na'am da maganinta, amma ni na san maƙaryaciya ce, rufa'ida kawai take wa mutane. Kuma idan da maganin Kyallu za a yi wa Nuratu jinya, ina mai tabbatar miki sai dai ta ƙarasa riɓewa a tura ta a rami ta je can ta haɗu da tsohon mijinta. Kin ga ta fice daga rayuwarki har abada. Mummy ta sauke ajiyar zuciya hannunta dafa a ƙirji. To shi kenan Shema'u, na yarda da ke 100%. Wallahi ba ni da burin da ya wuce Nuratu ta fice har abada daga rayuwar mijina. Yanzu ki ga yadda ya ɗebi jiki ya mata rakiya. Ai ke ki gode wa Allah da wannan jarbabbiyar uwar tasu ba Salman ta tura ita ba, aka tura mijina. Ko da yake na san ai babba za a leƙa ba ƙarami ba. Shema'u ta ce, "Ai shi yasa nake taimakon ki Anta Hajara, dan biki cancanci hakan ba. Na san damuwarki, tunda ciwon ƴa mace na ƴa mace ne. Amma ina mai tabbatar miki Nuratu ba za ta samu lafiya ba balle har ta yi auratayya da mijinki. Gidanki kuma ta baro shi kenan, babu kome, kamar yadda wanda ya mutu baya dawowa." Momi ta washe baki cike da jin daɗi, ta ce, "To yanzu hankalina ya kwanta, sai mun yi magana." Daga haka suka yi sallama, Momi na kuma jin zuciyarta ta yi mata wasai, ta yada ƙwallon mangwaro ta huta da ƙuda. Fufure. Tsaki ya a karo na babu adadi yana mai kuma danna kansa a cikin fulo. Masu buga masa ƙofar kuma ba su fasa ba. Da mugun tsaki Musaddiq ya miƙe ya zauna a kan gadon. Ya janyo wayarsa yana duba lokaci. Wani tsakin ya kuma bugawa yana mai ayyana kalar rashin mutuncin da zai wa duk waye mai buga mai ƙofar. Bai gama tunaninsa ba ya jiyo muryar kakarsa Inna tana faɗin, "To uban 'yan gadara, hakimi mai sarauta, sai ka tashi gari ai ya waye. Nan ba gidan ubanka ba ne da zaka riƙa baccin asara. Aiki zaka yi a nan kuma kowa da ka gani a nan da amfaninsa. Idan ka bari na shigo wajen nan zan ci mutuncinka Giɗaɗo." O Allah, Musaddiq taka ta ƙare. Ya faɗi yana mai zube akan gadon daga zaunen da yake. Kai Jume, zo ka buɗe min ƙofar nan da ƙarfin tsiya na shiga na same shi. Ta faɗi tana duban matashin da ta kira Jume wanda ke tsaye a gefenta. Ai Musaddiq na jin hakan ya miƙe ƙaraso ya buɗe ƙofar baki a kumbure. Harara ta raka shi da shi, shi ɗin ma a dunƙule yake na aika mata harara ta ƙasa-ƙasa. Kafin ya samu zarafin gaishe ta ta ce da Jume, "Miƙa masa kayan nan ya saka ya fito. Ma'aikata tuntuni suna gona, shi yana kwance a nan yana baccin asara." Da tsananin mamaki Musaddiq yake dubanta. Da gaske yunifom ɗin ma'aikatan gidan gonan inda ta bashi ta ce ya saka? Kan uba, ai ko wallahi sai dai a yi abin da za a yi, dan ko ba zai saka wannan yunifom ɗin ba. Bazawarin murmushi yana faɗin, "Amma dai wasa kike ko? Waye zai saka wa'annan kayan?" Yayi maganar yana nuna yunifom ɗin da Jume ke miƙa masa. Za ka amsa ka sa ne ko sai na tuɓe ka na saka maka da kaina? Inna ta kuma faɗi a hasale.
Ya ɗago idanu ya danna mata harara, ita kuma ta dungure mai ƙiya tana faɗin, idan ka sake harara ta sai na tsiyaye wa'annan jajayen idanun naka. Inna wai dan Allah me yasa kike min haka ne? Ni wallahi kawai ki fito fili ki ce kin tsane ni inne, kawai ki ce ba kya so na, ba kya ƙaunata. Eh, na tsane ka ɗin, ba na son ka. Ka tashi ka shirya ka fita aiki, kar ka bari na sake maka magana. Ta dubi Jimmy da ke tsaye yana kunshe dariyarsa ta ce, ka tabbatar ya shirya ya fito, kuma ka nuna masa komai. Sannan ka sanar da shugaban leburori, idan gida ɗaya latti ko na minti 1 ne a hukunta shi, sannan ko da wasa kar a bashi kulawa ta musamman. A kula da shi kamar yadda ake kula da kowane ma'aikaci a gidan gonan nan. Ka ji ko? Jume ya risina yana jinjina kai. To inne, insha Allahu za a yi kamar yadda kika ce. Inna ta jinjina kanta tana watsa Musaddiq da ya sakare yana duban su mugun kallo. Sai kuma ta ɗaga carbin da ke hannunta ta zabga masa yana kaucewa. Jarababbe kawai. Tana ficewa Musaddiq ya dawo da dubansa ga Jume. Wani irin mugun kallo kawai yake watsa a Jumen, musamman da ya ga irin dariyar da yake bayan Inna ta fice. Ka ci gaba da biyo wannan matar kuna shiga haƙƙin rayuwata. Wannan matar na jima da sanin cewar wallahi ta tsane ni kaf cikin jikokinta, babu wanda ta tsana irina. Jume ya ƙoƙarin tsagaita dariyarsa yana faɗin, wallahi Inna tana ƙaunar ka. Kuma so take ka zama mutumin arziki, shi yasa ta sa ka a gaba. Gata take maka Musaddiq. Yanzu dai ka shirya mu je ka karya, sai ka tafi kar kai latti. Dan ni ma za ka ja min ne, na san ni ma har da ni za ta haɗa ta mana ɗaɗɗaya. Tsaki Musaddiq ya kuma ja a karo na babu adadi yana mai jawo towel ɗinsa. Ya tsani wannan gidan gonar, kamar akan ƙaya haka yake jinsa. Ta yi duk abin da ta ga dama, ya faɗi yana shigewa ban ɗakin. Jume ya kuma murmusa yana faɗin, ka faɗa a gabanta mana in ka isa. Jume ɗan uwansu Musaddiq ne, dan baban Jumen kamar ɗa ne ga Inne, dan ɗan ɗan uwanta ne. A cikin Yola gidansu yake, shi ma bai jima da zuwa gidan gonar ba, dan industrial training ne ya kawo shi gidan gonar, da yake fannin da ya shafi noma da kiwo yake karanta. Musaddiq zai ɗan girme Jume da shekaru da ba za su wuce 2 zuwa 3 ba, amma dama tun can sun san juna, tun suna zuwa hutu Fufure. Hakan ya sa da suka sake haɗuwa yanzu abotarsu ta tun can baya take ƙoƙarin sake ƙulluwa. Babu yanda Jume bai da Musaddiq akan ya saka kayan ma'aikatan gidan gonar ba, amma fur ya ƙi sakawa. Ya ce shi dai a haka zai je, sai dai Inna ta yi abin da za ta yi. Aiko yana isuwa ƙofar falon sai ya ci karo da ita ta yi ƙaba-ƙaba a bakin ƙofa tana aika masa wani mugun kallo. Ya limshe idanunsa kawai yana mai furta, kai, kai, kai jama'a, shi kenan kuma ni ai. Dan kafin mata ce ya juya ya juya ɗin, ɗaki ya koma ya sauya kayan jikinsa zuwa yunifom ɗin. Ya fito yana wata irin tafiya cikin yunifom ɗin kamar zai kurma ihu. Babu abin da ya fi bashi takaici kamar wani ƙaton takalmin da ya zirma a ƙafafunsa. Anti Shema'u da shigowar ta ɓangaren kenan ta ci karo da Musaddiq a haka, ta ƙunshe dariyarta tana mai ƙoƙarin gaida Inne. Zai fice Inne ta ce, zo nan, tsaya. Ya ja ya tsaya fuska a tamke. Irin hular Fulani makiyaya mai kamar malfar saƙa ta ɗauko ta ɗora masa a kansa tana faɗin, to maza a je a yi aiki. A yi noma, a yi kiwo, Allah ya ba da sa'a. Jume da Anti Shema'u suka amsa da amin suna kwashewa da dariya. Shi ko Musaddiq tuni ya fice cikin ƙunar zuciya. Sai a sannan Inna ta dada hankalinta ga Shema'u. Suka kuma gaisawa, Shema'u na tambaya ta jikin Anti Nuratu. Inna ta amsa mata da jiki alhamdulillah, Hindatu na ciki tana kula da ita. Hindatu ma'aikaciyar Inna ce kuma ita ke kula da Nuratu. Anti Shema'u ta ɗan murmusa tana sinne kanta ƙasa, haɗi da gyara zaman mayafinta. Da ɗan muskuta ta ce, nace ko mai maganin ta zo, ko yau ba za ta zo ba? Yo to yaushe garin ya waye Shema'u, za ta zo ne ƙila zuwa anjima. Inna ta ba ta amsa. Anti Shema'u ta jinjina kai tana faɗin, haka ne, bara na leƙa na duba ta. Inna ta amsa da faɗin, to madalla, ki shiga tana ciki. Shema'u ta miƙe cike da girmamawa, sannan ta nufi ɗakin da Anti Nuratu take. Gaban madubi ta tsaya tana kuma zana gazal da jambaki akan fuskarta da sunan kwalliya. Lokaci guda ta fara juya idanunta tana juyi a gaban madubin. Ita da kanta take wa kanta kirari, yarinya mai kyau, haɗuwa iya haɗuwa. Ba farar ƙafa kike da shi ba kamar yadda Inna Kyalle take faɗi. Tsabar haɗuwarki ne yasa samarin garin nan ba sa iya tunkara ki. Albarka na gaba gare ki ko Inna Kyalle bata furta miki ba. Ta ƙarashe tana kuma juyi hannayenta akan ƙugunta, ga uwar ɗamara da ta yi kamar za ta je tashi. Lokaci guda ta ɗauko ɗan kwalinta ta nannaɗe sannan ta ɗora shi akan goshinta. Ta turo shi gaban goshi, ta zubo kitsanta guda biyu ɓangaren dama da hagu. Ta kuma duban kanta tana sakin murmushi. Wo ni, gaskiya kin haɗa a jidde. Dindin da Kyalle ta ɗinɗima mata a gadon bayanta ne yasa ta miƙewa babu shiri tana sakin ihu tare da sosa bayanta. Uwar me kika tsaya yi anan da ba za ki tafi ba?
A Jidda ta turo baki gaba kaɗan tana faɗin, "In na kwalliya fa nake yi, ko Allah zai sa ki samu siriki a hanya." Kyalle ta janyo ta waje ta jeho mata buhun maganin tana faɗin, "Kina ji na? Ki buɗe kunnuwanki da kyau ki saurare ni. Idan kika je ki ce kowa ya fita waje, daga ke sai majinyaciyar zaki haɗa mata maganin ta ki bata. Idan an watse an bar ku ko biyu, tunda babu abin da take iya ganewa, ba za ma ta fahimci kin ɗauko maganin ko biki ɗauko ba. Ki bincike ɗakin nan tas, taro da sisi, duk abin da kika zai yi amfani ki ɗebo min ki saka a cikin buhun nan. Idan kika damin gida babu wani abin arziki, a turke zan ɗaure kiki kwana. Maza tashi ki shige." A Jidda ta jinjina kai a hankali, baki a ture, tana sosa dindin da Kyalle ta mata, wanda take jin kamar ya rabe mata ƙashin baya. Sai kuma ta miƙe ta ɗauki buhun maganin ta rataya akan kafaɗarta. Kyalle ta zuba mata jajayen idanunta tana huci. "Babu uban da zai taɓa son ki a Jidde, dan ke ɗin annoba ce mai farar ƙafa. Ni ma dan ina da makarinki ne, da tuni kin gama da ni da muguwar farar ƙafarki." A Jidda da ke laɓe jikin ƙofa duk kalaman Kyalla a kunnuwanta ne. Cikin sanyin jiki ta soma tafiya rataye da jakan maganinta, dan idan da sabo ta saba da jin waɗannan kalamai daga bakin Inna Kyallo. Mu'azzam. Ko da suka sauka, motar garin Fufure ya shiga. Dan dama bai faɗi da zuwan nasa ba balle su zo airport su ɗauke shi. Da yake gidan gona a wajen gari yake, shi ya fara sauka a motar. Ya yi tsaye yana ƙarewa gidan gonar kallo, abubuwa da yawa suna dawowa zuciyarsa. Wajen da ya fi so ya fi ƙauna a rayuwarsa, wajen da yake jefa zuciyarsa cikin nishaɗi da annashuwa, garin da aka haife shi ya kuma taso a cikinsa, gari mai tarin albarka da kwanciyar hankali. Babu fitintunin da ya baro, babu komai, sai kukan tsuntsaye da dabbobi da ke sanya shi nishaɗi. Ya limshe idanunsa yana shaƙar iskar da ke kaɗawa. A hankali yake takawa yana ƙarewa wajen kallo, abubuwan da suka faru a baya sai dawo masa suke. Daidai jikin wata bishiyar mangwaro ya tsaya, ya ɗaga kai yana duban bishiyar. Lokaci guda yake tuna da zamanin yarintarsa. Suka yi wasa shi da mahaifinsa, wasan cops and bad boys. Dama tun yana ƙarami yake mafarkin zama ɗan sanda domin ya kama masu laifi. Ya tuna wasu lokuta yakan ɗale bishiyar ya yi kwanton ɓauna, babansa na ƙasa yana neman sa. Sai ya bari baban nasa ya zo daidai jikin bishiyar sai ya duro da bindigarsa ta wasa, ya riƙa nuna mahaifin nasa yana faɗin, "Na kama ka, ka ƙame ko kuma na harbe ka." Ya saki murmushi yana tuna lokuta masu daɗi da suka kasance cikin nishaɗi shi da mahaifinsa. A hankali ya aje jakarsa a jikin bishiyar, sannan ya dafa bishiyar ya ɗale. Sai ya riƙa ganin hoton abubuwan a cikin idanunsa kamar yanzu suke faruwa. Komai yana nan yadda yake, babu abin da ya canza sai rayuwarsa. Akwai wani ɗan rami a jikin bishiyar da yake ɓoye bindigar robarsa. Da sanda za su yi wasa shi da mahaifinsa sai ya ɗauko ta. Yana zura hannunsa ko sai ya ji ta a wajen, har wannan lokacin tana nan. Ya saki murmushin da ya bayyana haƙwaransa, sannan ya fito da ita yana juyawa. Lokaci guda yake kuma tunano abubuwa da dama, murmushi bai bar fuskarsa ba. Yana nan zaune akan bishiyar yana tunanin rayuwarsa ta baya, ya hango ta yarinya ta nufo wajen. Tafe take tana cilla jakar da ke hannunta tana ‘yan waƙe-waƙe. "Mangwaro, mangwaro, mai mangwaro kawo mangwaro, inda kuɗi ma za mu sha, in babu kuɗi ma za mu sha, balle mu bati za mu sha." Mu'azzam ya miƙe daga kishingiɗan da yake akan bishiyar yana duban yarinyar da ta nufo bishiyar tana waƙe mangwaro. Cak a Jidda ta tsaya sakamakon hango jaka da ta yi a ƙasan bishiya. Ta shiga waige-waige tana faɗin, "Allah ya kashe ya baki a Jidde, tsuntsu daga sama gashashe. Wannan jaka da gani kuɗi ne a cikinta. Idan na yi nasarar buɗe ki na ɗibi cikin kuɗin nan na kai wa Inna Kyallo, ko shakka babu za ta yabe ni, za kuma ta sa min albarka." Ta ci gaba da washe baki tana kuma nufo jakar. Tana isowa ta soma waige-waige don ta tabbatar babu mai ganinta. Sai da ta tabbatar babu kowa a wajen, sannan ta duka ta soma kiciniyar buɗe jakar. Mamaki ya cika Mu'azzam, ganin kamar yarinyar na ƙoƙarin yin sata. A Jidda bata fasa kiciniyar buɗe jaka ba tana faɗin, "Duk taurin kanki sai na buɗe ki jaka." Ta ƙarashe tana mai daddage ƙarfinta tana kiciniyar buɗewa, har da wani ba da balance take. Tana kiciniyar buɗe jakar ta ji mangwaro guda ya faɗo mata a kai tim. "Kai ka kai ka kai," ta faɗa tana dafe kanta. Sannan ta ɗauko mangwaron da ya faɗo mata tana nuna shi da yatsa tana faɗin, "Tun da ka buga min kai, alƙur'an sai na maka shan azaba." Lokaci guda kuma ta ja tsaki tana faɗin, "Kai mangwaro, ba ta kai nake ba. Ka bari na samu abin da zan samu a cikin jakan nan kafin na dawo kanka. Ni da kai akwai amana ai." Ta ƙarashe tana kuma janyo jakar. Sai dai faɗuwar wani mangwaron da ta kuma ji ne ya sa ta tsagaitawa. Ta soma ƙoƙarin miƙewa tana tunanin kada mai jakan nan yana saman bishiyar. A hankali ta soma ƙoƙarin ɗago kanta. Ai a zabura ta saki wani irin ƙara sakamakon hango mutum da ta yi akan bishiya riƙe da bindiga. "Bindiga! Bindiga!" Kalaman da ta riƙa furta kenan jikinta na kyarma.
Ba ta wata wata ba kuma ta suri takalmanta da jikan maganinta a hannu ta soma gudu. Ta riƙa shi. Wannan fa shine faɗuwa ta zo daidai da zama, ɗan sanda ya kama ɓarawo. Ko ya za a ƙarƙe? Mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Mun gode muku da jimirin saurare.